صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shugabannin ɗalibai na wannan Maitama Sule Science, mune muku barka da zuwa wannan fada tamu fada mai ɗumbin tarihi. Lallai mun ji duka abubuwan da kuka faɗa. Kuma wannan makaranta ta Maitama Sule Science da take wannan gari namu mai albarka. Ainihi ina ga zuwa Maitama Sule mataki-mataki an mata suna ya kai huɗu. Tun daga sakandare zuwa mece ce ma? Boys High School, ga su nan dai. Duk wannan matakai-matakai ne na ci gaba. Muna fata wataran ta zama jami'a.
Amin.
Kuma duka kashi 80 ko ma a ce 90 cikin duka da suka gama wannan makaranta, za ka ga sun yi fice a rayuwarsu daban-daban.
Allah ƙara maka lafiya da imani.
Wannan yana nuna mun cewa wannan makaranta lallai tana da albarka. Duk lokacin da muka yi wannan makaranta ba a maida ita Maitama Sule Science ba. Wataƙila lokacin da muka yi, waɗansu daga cikin ku ba ma a haife su domin ni ba su shiga firamare ba.
Ya sarki ya daɗe.
Muna alfahari da ita ƙwarai da gaske. Kuma ba ma mu ba da muka yi karatu a wannan makaranta. Kowane ne aka so a danganta shi da wannan makaranta mai tarihi mai albarka, lallai an karrama shi. Muna muku godiya da wannan karramawa da kuka mana. Kuma muna sake jawo hankalinku. Duk inda kuka shiga, musamman in Allah ya taimaka kun gama karatu lafiya, to lallai a waiwayi wannan makaranta domin ita ma ku ba ta abin da ta ba ku. Kamar yadda 'yan uwanku ɗalibai suka zo kafin ku, lallai su ma sun koka da ƙarin kuɗin makaranta da aka samu. Wanda yake mu a wannan zamani ba abin mamaki ba. Domin ita dama rayuwa haka take. Duk abin da zamani ya zo da shi, aka yi haƙuri, aka karɓa, aka fawwala wa Allah, sai Allah ya biya buƙata. Ba yawan kuɗin za a duba ba, sai a duba muhimmancin karatu. Musamman shi karatu, in Allah ya taimaka kuka fitar da sakamako mai kyau, to duk abin da aka biya a cikin kuɗin makaranta wannan ba komai ba ne. Abu ne da kuka samu wanda ba za a sace shi ba. Ruwa ba zai zo ya tafi da shi ba. Domin ba ku taɓa ji an ce an yi ambaliya har iliminsa ma ruwa ya tafi.
Allah ya taimake ka, ƙara maka lafiya.
Ba ku taɓa ji an ce an sace iliminsa ba. Kuma ba ku taɓa ji an ce an ja shi, mutum ya mutu an raba gadon PhD bai samu ko digiri bai samu ba.
Allah ya taimake ka.
Lallai ku dage zama ku zai wa amfani. Ya amfane ku a nan, ya amfane ku a lahira.
Kada ku zauna ku ce kuna jiran taimako wani taimaka muku. Ƙananan masana'antu ko sana'a da kuke rainawa. Domin mun san waɗanda suke ƙananan masana'antu, sai da ruwa, tura baro, ƙanana ƙanana dai su sana'a, kuma suna biyan kuɗin makaranta. Ba su zuwa wajen wani su ce ba su. Saboda haka ina ba ku shawara a cire girman kai. A yi ƙoƙari a nemi duk abin da aka san zai tallafa wa rayuwa. Ina tabbatar muku Allah zai taimake ku. Mu daga ɓangaren mu za mu duba mu ga duk yadda za mu iya yi mu taimaka wa duka ɗalibai domin su cimma burinsu. Gwamnati ba komai za ta iya ba. Ita ma abubuwa sun mata yawa. Saboda haka sai masu hannu da shuni waɗanda Allah ya taimaka sun taimaka mata. Wannan makaranta ta Maitama Sule, kamar yadda kuka faɗa, lallai an rufe ta ne sakamakon matsalar tsaro a baya. Aka rufe ɓangaren da ke kwana, amma je ka ka dawo suna nan suna yi. Saboda haka muna fata ita ma gwamnati za ta dubi wannan makaranta da ma dukkan ragowar makarantu da aka rufe sakamakon matsalar tsaro, a shigo da su domin 'ya'yanmu da jikokinmu su koma su ci gaba da karatu. Muna fata Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Ƙara maka lafiya.
Dukkan matsaloli da suke damun wannan ƙasa tamu, Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah ya sa
Amin.
Allah ya ƙara buɗe, Allah ya musu albarka.
Amin.
Assalamu alaikum.
Allah ƙara maka lafiya.